Labaran duniya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu ta cikin wani sabon shirin na labaran gida Najeriya a wannan rana ta Alhamis, 20 ga watan ukun shekara ta 2025. Ganda cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam reshen ƙaramar hukumar Miga a jihar Jigawa ta ba da kayan shan ruwa ga mazauna gidan gyaran hali na garin Jahun. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta raba kayayyakin tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa da kuma gobara ta shafa ƙaramar hukumar Gumel a bara. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kare haƙƙin yara masu rauni a matakin ƙasa mai suna Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative ta nuna alhini bisa cin zarafin da wani ɗalibin almajiri ya fuskanta, wadda hakan ya kai ga rasa ransa. Kanun labaran kuka riga kuka ji, sai ku gyara zama domin jin cikakken sa tare da ni, Ibrahim Adamu Dutse. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam reshen ƙaramar hukumar Miga ta ba da kayan shan ruwa ga mazauna gidan gyaran hali na garin Jahun. Kayayyakin shan ruwan sun haɗar da biredi da sukari da ganyen shayi da fiye wata da dabino da kuma tufafin sawa. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Miga, Ustaz Salihu Idris Miga, ya buƙaci mazauna gidan su ɗauki zaman a matsayin kaddara. A nasa jawabin, shugaban Jama'atu Nasril Islam na ƙaramar hukumar Miga, Sani Miga, ya ce sun ziyarci gidan ne domin nuna tausayawa ga mazauna gidan. Shugaban gidan, ASP Ɗanladi Makinta, ya gode ƙungiyar bisa wannan ziyara tare da fatan al'umma da kungiyoyi za su ci gaba da ziyarar gidajen gyaran hali domin tallafa mazauna gidan. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Jigawa ta raba kayayyakin tallafi ga waɗanda ambaliyar ruwa da kuma gobara ta shafa a ƙaramar hukumar Gumel a bara. Kayayyakin tallafin sun haɗa da buhunan masara 19 da katan na taliya guda 29 da buhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 25 guda 47 da kuma buhunan shinkafa mai nauyin kilogiram 10 guda 131. A jawabinsa wajen rabon, shugaban karamar hukumar, Alhaji Lawan Yawo Abdullahi, ya ce wannan tallafi ba wai don rama wa mutane abin da suka rasa ba ne, illa kawai a rage musu raɗaɗin wahalar da suka fuskanta. Saboda haka ya buƙace su da su yi amfani da kayayyakin ta hanya mai kyau. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar, Alhaji Muhammad Gako, ya gode wa gwamnan jiha Malam Umar Namadi bisa hangen nesan sa. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kare haƙƙin yara masu rauni a matakin ƙasa mai suna Grassroots Mobilizer for Better Nigeria Initiative ta nuna alhini bisa cin zarafin da wani ɗalibin almajiri ya fuskanta, wadda hakan ya kai ga rasa ransa. Ƙungiyar ta bayyana cewa wani malamin makarantar almajirai a ƙaramar hukumar Gwaram ya azabtar da ɗalibinsa ta hanyar duka, wadda hakan ya kai ga mutuwarsa. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun coordinator ta na shiyar arewa maso yamma, Abbas Rufa'i, ya bayyana cewa shugabar ƙungiyar ta ƙasa, Dr. Ramatu Muhammad, na bayyana wannan aiki da rashin imani a matsayin cin zarafin haƙƙin ɗan adam kuma babban laifi ga ɗan adam. Sanarwar ta nuna jimami da alhini bisa wannan mummunan labari tare da miƙa ta'aziyya ga iyalan mamacin. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati a dukkan matakai da ta ɗauki matakan gaggawa domin magance halin da almajirai ke ciki da tabbatar da tsaronsu da mutuncinsu da kuma samar musu da ingantaccen ilimi. Hakanan ta yi kira ga hukumomi da abin ya shafa da su gudanar da bincike kan lamarin domin hukunta wadda ya aikata wannan ɗanyen aiki cikin gaggawa. A kuma sun buƙaci gwamnati da ta ƙarfafa doka da tsare-tsare domin hana cin zarafin almajirai da kare lafiyarsu. Jami'ar Sule Lamido da ke Kafin Hausa ta kulla yarjejeniya da hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta ƙasa, NITDA, domin samar da manhajar inganta tsarin koyar da sanin makamar aiki ta hanyar amfani da fasahar sadarwa ta zamani. A jawabinsa wajen kaddamar da manhajar da aka ƙirƙira domin amfanin tsangayar ilimi ta jami'ar da aka samar da tallafin hukumar, Darakta Janar na hukumar NITDA, Dr. Kashifu Inuwa Abdullahi, ya bayyana hanyoyin fasahar sadarwa ta zamani da cewar suna da matuƙar muhimmanci wajen tsara makomar koyo da ci gaban sana'a. Darakta janar ɗin, wadda ya sami wakilcin daraktan ilimin fasahar sadarwa da ganin ƙwarewa na hukumar, Dr. Ahmad Yusuf Tambuwal, ya ce wannan shiri Na tafiya kafada da kafada da manufofin sauyin fasahar sadarwa ta ƙasa da kuma manufar NITDA na haɓaka ilimin fasahar sadarwa na zamani, musamman a fannin ilimi, ta hanyar haɗa fasahar basira ta wucin gadi da na'urorin gajimarai. Dr. Kashifu Inuwa ya bayyana cewa wannan tsari zai baiwa ɗaliban koyarwa damar samun ƙwarewa a harkokin koyarwa da kuma ƙwarewa a fasahar zamani don gudanar da aikin a ajujuwan zamani. Ya yaba da ƙoƙarin jami'ar, musamman tsangayar ilimi da tawagar da ta ƙirƙiri manhajar ƙarƙashin jagorancin Dr. Usman Isa, bisa jajircewarsu wajen kammala wannan aiki. A nasa jawabin, shugaban jami'ar Farfesa Muhammad Ibrahim Yakasai ya bayyana wannan ci gaba a matsayin sauyi daga tsari na gargajiya zuwa tsarin zamani, tare da jaddada aniyar jami'ar na ci gaba da yin haɗin gwiwa da NITDA domin cimma nasarar karatu a fannin fasahar sadarwa ta zamani. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Vice Marshal Ibok Ete Ibas mai ritaya a matsayin mai kula da jihar Rivers. A rantsar da shi ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Naɗin ya biyo bayan ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaba Tinubu ya yi a ranar Talata, bayan dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar. Yayin jawabin nasa, shugaban ƙasa ya bayyana cewa dokar ta ɓacin bata shafi ɓangaren shari'a ba, kotuna za su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta tanada. To daga ƙarshe, matatar man Dangote ta dakatar da sayar da man fetur da naira na wucin gadi. Kamfanin ya bayyana wannan mataki ne a cikin wata sanarwa da ya aikewa dillalan man fetur a ranar Laraba. A cewar sanarwar, matatar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin gujewa matsalar biyan kuɗin ɗanyen mai da take saya da dalar Amurka. Matatar ta Dangote ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da sayar da mai a naira da zarar ta sami ɗanyen mai da aka sayar mata da naira daga kamfanin NNPC. To labaran ƙasa Najeriya kenan da ya zo muku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Gani Ya Kori Ji Radio Online da ke manhajar kuma za ku iya ci gaba da karanta wasu labaran duniyar da muka wallafa a shafin mai lakabin www.ganiiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Iya Koriji. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Gani Ya Kori Ji Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran Mohammed Sardauna, ne na gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa a ci gaba da ibadar Allah lafiya.